Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun waye gari da rashe-rashe a yau ɗin nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu ya musu rahama. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a yau ɗin nan da ma satin da ya gabata da shekarar suka gabata, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Ɗaya daga cikin malamanmu yayin shi ya bar duniya a yau, wanda shine Malam Shehu, Malam Shehu Eshan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa ya musu rahama. Haka ma an samu auratayya da dama. Muna roƙon Allah waɗannan auratayyan da aka yi, Allah ka sa albarka a cikinsu, Allah ka sa nutsuwa a cikinsu, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su abin takalihun iyalinsu ya Allah. Ya Allah ka tsare su dukkanin mugun sharri a cikin rayukansu. Sa'annan kuma abu babba da ya sa ni ɗauki makirfan a wannan halin, wanda yau insha Allahu ta'ala ba za mu yi karatu ba. Nasiha ce, jan hankali ne, shawara ce 'yan uwa musulmi, game da wani babban abu da ke faruwa a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto. Ba mu cika magana ba game da abin da shafi harka ta siyasa ko harkar menene la. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shugabanni na kirki da za su kawo mana zaman lafiya a cikin al'ummominmu gabaki ɗayansu. Ya ba mu shugabanni na kirki da za su kula tarbiyyar iyalanmu gabaki ɗaya da iliminsu ya Allah, da zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu. Wato abin da ke faruwa shine abu ne wanda ni karan kaina na ji ana ba da labari a kan shi, balma ya faru na jiya kuma an yi tambayoyi kan shi. Menene yake faruwa cikin wannan? Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a cikin jihar Sokoto a ɓangare na PDP Party, ya kasance Malam Sa'id Ubandoma ko, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi imani, ya ƙara kiyaye mana shi da dukkanin sauran 'yan takarar da magabaki ɗayansu. Ba na zo ne ba saboda in yi supporting in party kaza ko party kaza, la, bas muna roƙon Allah dai ya ba mu shugabanni na kirki, shugaba na kirki wanda zai tsare haƙoƙin Allah da haƙoƙin manzon Allah gare mu, da ya kawo mana zaman lafiya a tsakaninmu, ya kula da al'amuran mu gabaki ɗaya. Abin da ke faruwa shine, wai ya kasance idan an je campaign ko taro na siyasa, musamman a wannan ɓangaren na wannan party na PDP, ya kasance waɗanda ke campaign in karan kansu wurin yabon wannan shugaban da ake fatar ya kasance shine shugaba a wannan jihar ta Sokoto gabaki ɗayanta. Allah idan shi ya fi alkhairi, Allah ya sa ya zama, idan ba shi ba ne kuma Allah ka ba mu wanda fi alkhairi. Me ake cewa shine suna yabon shi ƙwarin gaske, ana kirari gare shi ƙwarin gaske, ana kambama shi ƙwarin gaske, wanda wannan kirarin ɗaya daga cikinsu ya saba ma Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saba fahimta ta manya-manyan malaman addinin musulunci. Kai da ke musulmi, abinda ake buƙata a kodayaushe, kada ka aikata wani aiki, kada ka faɗi wata magana, kada ka yi wani tako, sai face abin da ya kasance ya inganta addinin ka ya yarda da shi. Menene yardar? Ya kasance Allah na son shi, ya kasance manzon Allah na son shi, ya kasance dalilai ingantattu sun tabbatar da cin wannan abin da kuma yarda shi. Me ake faɗi shine ana ƙoƙarin jingina shi wannan shugaban da ake fatar zama shugaba. Muna roƙon Allah idan shine alkhairi Allah ya sa ya zama, jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana jingina shi ga manzon Allah. Sannan da yawa cikin mu sun san wannan abun na faruwa. Ba na fito ba ne saboda in yabe su wane ko ɓangare kaza, la, ni ba na cika baki ɗaya. Ina roƙon dai Allah da nake ɗan ƙasa karan kaina ya sa a samu shugaba na kirki. Shine addu'a da muke dare da rana a cikin sallolinmu, a cikin karatukanmu gabaki ɗaya, shi muke roƙon Allah. Amma wannan kalmar da ake faɗi cewa Malam dan malam sai malam jikan manzon Allah. La, wannan kuskure ne kwarin gaske. Me yasa muke faɗin wannan? Saboda duk wanda ke da ilimi cikin addinin musulunci, wanda ke da sani, ya tara ilimin da yawa ko kaɗan Allah ya bashi, so dole idan ya ji abin da ke kuskure ne ya gyara ma al'umma wannan kuskuren. Gyara kayanka ne ba zai zamo sauke mu ba dan uwa musulmi, shine kaɗai ke cikin wannan. Abin da ya sa muke faɗin wannan saboda al'ummar dama suna faɗi wasu su akan jahilci ba sani ba. Akan samu irin wannan, wani zai faɗi wannan gane yake daidai ne, wance za ta faɗi gani take daidai ne wannan ko so. Amma me ake buƙata shine ka bincika tabbas wannan kalmar islamically it is proven, ta yi an yarda da cikin addinin musulunci, abin so ce ko a barki ce. Wannan shine abin da ake buƙata, domin muna faɗin magunguna da dama a cikin bakunanmu, ba mu lura, ba mu ɗauke su komai ba, amma sai su tura mu cikin rami na da an sani, rami da tura mu cikin bala'i a cikin rayuwar mu. Kula, duk da kake son wani mutum a cikin rayuwarka, duk da kike son wani mutum a cikin rayuwarki, ka kula cikin rayuwarki, kada ki taɓa yadda ki bashi siffa ta Allah ko ta manzon Allah. Kada ka taɓa yadda ka bashi siffa ta Allah ko ta manzon Allah. Ka so shi so wanda ya inganta a cikin addinin musulunci. Sannan son da ake blindly, ido rufe, makamce, shine kadai son Allah ko na Annabi Muhammad. Duk wanda ba wannan ba kuskure ne. Idan ma ka yi shi a ƙarshe za ka zo ka dinga da ka san da baka yi ba. Domin muna tafiya mai tsawo gaba gare mu, zan bar wannan duniyar. Idan mun je wurin Allah, kalma ɗaya da ka faɗi a cikin duniya sai ka ba da hujja gaban Allah. Idan ta inganta ka tsira, idan ba ta yi ba wannan kuma za ka ba Allah maɗaukaki hujja gaba gare shi. Su ya kamata wa musulmi mu kiyaye bakunanmu. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin sunan Abi Dawuda, Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, yana cikin Riyadus Salihin da sharhuka nashi, littafan sunna masu yawa, ya inganta daga Annabi Muhammad. Yake cewa bawa zai iya faɗin wata magana wadda bai damu da wannan maganar ba, amma wannan maganar sai ta jefa shi a cikin wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad. Magunguna mu dinga kiyayewa 'yan uwa musulmi, ta hanyar magana kadai sai ta fidda kai a cikin addinin musulunci. Al'amari ne na aƙida kuma na tauhidi wanda malamai ba su safsaci kan shi ba gabaki ɗaya. Me ake buƙata shine ka jaddada imaninka a koda yaushe. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, ku roki Allah ya sabunta imani a cikin zukatanku. Muna roƙon Allah ya sabunta imani a cikin zukatanmu. Amma faɗin wannan kalmar ‘yan uwa musulmi, wannan kuskure ne ƙwarin gaske, ya kamata mu kiyaye. Hadaran hadaran alaina ya ummata Muhammad an nantiqa bi hadhihi alfaz almadhmuma fi dinillahi azza wa jalla, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala ma radiya bi dhalika fi kitabihi, wala aidan Rasulullah ma radiya bi dhalik. Allah bai taɓa yarda da wannan ba, haka ma Annabi Muhammad bai taɓa yarda ba. Salafu da salih, magabatan musulunci dama cikin su manya-manya malaman addinin musulunci, tun daga ko Annabi Muhammad karin kanshi, sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda, manya-manyan malaman musulunci rahimahumullahu ta'ala, Allah ya ji kansu, cikin su ba wanda ya taɓa yadda da cewa wai za a iya jingina wani ga Annabi Muhammad matuƙar wannan ba tsatson manzon Allah ba ne. Wannan kuskure ne kwarin gaske. Ina ma dai da an ce masoyin manzon Allah da yayi, sai a ce to Malam Sa'idu masoyin manzon Allah. Na'am, Malam Sa'idu, sai a ce menene? Sai a ce masoyin Allah madaukakin sarki, waliyullahi. Duk wannan yayi, li'anna kullu wahidin minna awliya Allah, kowa daga cikin masoyin Allah ne gabaki ɗaya. Nuhibbullaha wa rasulahu, muna son Allah, muna son manzon Allah. Sannan babu ko kwankwanto, babu ko shakka, mun tabbatar da cewa yana son Allah. Saboda me? Musulmi ne dan uwan musulmi. Za mu so mashi alkhairi yadda muke so da kawunan mu. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya yin imani, iman nashi ba zai cika ba sai fa idan ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Muna so musu alkhairi ga baki ɗayansu, da shi in haka ma da Ahmad Ali, dukkaninsu ga baki ɗaya. Duk wanda ke alkhairi, ya Allah, dan girman sunayenka, dan siffofinka maɗauka, ka sa ya kasance shine shugaba gare mu, duk wanda ke alkhairi cikinsu. Wannan shine roƙon da muke ma Allah cikin rayukanmu. Amma kowa ya san abin da ke faruwa a cikin rayuwa.
Abin da yasa nake wannan maganar shine daman wannan lafazin ne kadai ya kamata ƴan uwa musulmi a gyara, ba wani abu ne ke cikin wannan. Tabbas malam ne, dan malam ne, wannan yayi bas. Allah ya ƙara ma ilimi albarka, kuma ya bashi ikon amfani da shi, kuma ya sa a ci gajiyar ilimin da iyalan shi baki ɗayansu. Amma faɗin cewa jikan manzon Allah ne, ai idan mun tsaya mun tunanin ɗan uwa musulmi, wannan kuskure ne, kuskure ne wannan ƙwarin gaske. Ina ma dai da an ce shi masoyin manzon Allah ne, wannan da ya bas, wannan ya riga da ya qat'an. Amma kiran cewa fa jikan shi ne, wannan kuskure ne, ya kamata mu gane. Kuma muna son Allah ya sa wannan magana ta kai gare shi karan kashe ji wannan magana karan kashe da cewa wannan kuskure ne, ya fito ya yi magana a gyara. Nuna mun shine matsayi na malamai, idan sun ji an yi kuskure sai su fito su yi magana cewa mai a gyara karan kashe. Annabi Muhammad ma hadisi ya inganta ya ce la taqruni kama aqratin nasara al-masih ibn Maryam. Kada ku dinga ta yabona, kada ku dinga ta begina kamar yadda Yahudawa da Nasara suke yabon Annabi Isa ɗan Maryam. Ma'ana yabo wanda ya wuce ƙa'ida cikin addinin musulunci. Idan ka ɗauki wannan, shirka ce ga manzon Allah. Kama anna Allah subhanahu wa ta'ala laysa lahu sharikun fi mulkihi, hakaza kana nabiyyu Muhammad laysa lahu sharikun fi ittiba'ihi. Yadda Allah yake baya da abokin tarayya a cikin mulkinsa, haka ne manzon Allah yake baya da abokin tarayya a wurin biya. Babu ko shakka mun sani, mun kudurta kuma mun yadda ba jikan Annabi Muhammad ba ne, sai dai shi masoyin manzon Allah ne kawai, shikenan. Kuma Allah ya ƙara mashi son manzon Allah, mu ma ya ƙara mana son manzon Allah. Menene son manzon Allah? Dama abinda ake ce son manzon Allah shine bai sunnar Annabi Muhammad. Ya kamata mu san da wannan. Ba wannan kaɗai ba, ya kasance ana maka wata bauta wadda ake ma Allah. Hadhihi al-ibada khassatu lillahi subhanahu wa ta'ala, thumma rida bidhalik takuna kafiran mushrikan billahi subhanahu wa ta'ala. Ayi wata bauta gare ka wadda yake wannan bautar ba ta cancanta da kowa sai ga Allah Maɗaukakin sarki, sa'annan ka yarda da ita, wannan kafirci ne, wannan shirka ne, in ji malaman sunna. Idan ka samu manya-manyan malaman suna tun daga salafun salih min at-tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man ba'dahum rahimahumullah ta'ala, gabaki ɗaya suna magana akan cewa wannan shirka ce a jingina ma wani siffa cikin siffofin Allah madaukakin sarki, ko a jingina ma wani izza ta Allah ko buwaya tashi gare shi karin kashe. Wannan kuskure ne gabaki ɗaya. Innal izzata lillahi jami'a, gabaki ɗaya izza da buwaya duk suna wurin Allah madaukakin sarki, ba wanda ke da su. Da bisa ganin mu kiyaye wa'annan kalaman, suna fidda mu a cikin addinin Allah idan ba an kiyaye ba. Allah ka shirya da mu gabaki ɗaya kuma ya samu gane mu gamsu mu daina. Wannan kuskure ne kwarin gaske. Allah ka shirya da mu. Idan ka samu littafin sunna masu yawa da aka yi kan abun da ya shafi tauhidi da aƙida, zaka cimma suna bayani kan cewa bai kamata a jingina ma kowa siffar Allah ba. Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne tilo, ba shi da abokin tarayya, bai kamata a jingina wani gare shi ba. Zaka cimma ba abun da ke fusata Allah irin a jingina mashi ɗako. Taqula fi samawati wal ard, wannan kalmar ta nawaya a cikin samai da ƙasai gabaki ɗaya. Allah ma kana lillahi an yattakhidha waladan, bai kamata Allah ba a ce ma ya riƙe ɗa. Allah ba da shi gabaki ɗaya. Muna karantawa lailan wa nahara. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baya da abokin tarayya, baya da tamka gabaki ɗaya. Allah muska shi kadai ne, wa huwa samiul alim, shine kadai wanda cancanta abautar ma, ba abautar kowa sai Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. To ba shi kadai ba karan kan shi Annabi Muhammad dai mun san ya riga da ya wuce. Manzon Allah ya bar duniya, sannan ba a samun wani annabi a yanzu har duniya ta shiga baki ɗayanta, saboda Allah ya riga da ya kare ga baki ɗaya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Annabi ba mahaifin wani ne ɗaya daga cikin ku ba, sai dai manzon Allah ne, cikamakin annabawa ne, ba wani annabi bayansa. Al-Imam Abu Ja'far Tahawi rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, yake cewa wa nu'minu bi anna Rasulullahi huwa khatamun nabiyyin. Muna iman da cewa Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa. Manzon Allah shine cikamakin annabawa, babu wani annabi bayan manzon Allah, domin ko Allah ya riga da cika manzanci da annabta gare shi. Wannan akwai wani mugun lafazi wanda yake shi ma mutane suna yin shi ƙwarin gaske. Mutane suke wanda a wannan mugun lafazin mutane suke yi ma shi ma Ahmad Aliyu, wai wanda shi ma gaskiya bai dace ba. Akwai alfaz da dama da ake amfani da su wurin wa'annan 'yan siyasan namu. 'Yan uwa musulmi, mu gane, shugaba bai dace a dinga zagin shi ba. Shugaba duk wanda ka ɗora ka ce wannan ka yadda ya riƙi ragamarka ta shugabanci, kiyaye maka addininka, kiyaye maka karatunka da na iyalinka da tsaro na ƙasa karanka, shi bai kamata ya kasance shi ne abin zargi gare ka ba. Bal idan ma ya faru, mu ne da ƙuri'unmu muke tafiya mu je mu zaɓe su. Mun san da cewa idan mun zaɓe su, ƙarshe za su ba za su mana aikin alkhairi ba. Me yasa za mu zaɓe su? Wannan kuskure ne. Ana jifa shugabanni da dama cikin su da wani irin mugun lafazin da bal Annabi Muhammad ya yi wa'idi, ya yi tsawatar saƙonin gaske gare shi, shine harkar abun da shafi luwaɗi karin kashi. Yan uwa musulmi, mu gane wannan ba daidai ba ne. Da NPDP da AAPC da ANPP da SY da gabaki ɗayansu, duk bai dace kasance ana zagin su ba. Wannan gulmace cikin addinin Musulunci. Idan ka yi ba ka da hujja, za ka je wurin Allah ka ba Allah hujja kan cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. ‘Yan uwa musu, mu dinga kiyayewa, kada mu dinga faɗin maguna kala-kala cikin rayukanmu. Ana jifa shugabanninmu da dama da harkar luwaɗi. Annabi Muhammad ko ya ce, hadisi ingantacce a cikin Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, Sharh Sunna na Baghawi, littafan sunna Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, haka ma da irin Zammul Luwat, littafin na al-Imam Ibn Abi Dunya, Annabi Muhammad yake cewa qutila al-fa'il wal maf'ul bihi. A kashe duk wanda aka samu yana wannan ɗabi'ar, wannan mugun aiki, haka ma da duk wanda ake da shi, in ji manzon Allah. So luwaɗi magana ce, abun nan kalmi ne da ya kalami ne wanda yake mai yamu na ƙwarin gaske da a jingina shi ga ma ɗan uwa musulmi. Idan ma an san yana yi, me ya kamata? A je a ja hankali, a mishi nasiha. Idan bai ji ba, sai a san matakin za a ɗauka cikin addinin Musulunci. Idan da za a ce mu dawo ga baki ɗaya ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, za mu samu gyara a cikin dukkan al'amuranmu. Dama abin da ke samu na cikin rigima dare da rana, faɗa, rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, saboda mai mun manta da littafin Allah, mun manta da hadisan Annabi Muhammad ne. Ba mu wayansu da a ce mun tsaya kan littafin Allah kaɗai, mun tsaya ga sunnar Annabi Muhammad, akwai magani, waraka cikin dukkanin wasu irin cutuka da ke damu mu. Cikin Alƙur'ani fihi shifa'un lima fi sudur, akwai warka da abin da ke cikin kira na cuta da hasada da mugunta da hikidi da ke cikin gabaki ɗaya. Qur'ani ya zo da wannan. Haka ma idan ka dawo ga sunnar Annabi Muhammad, ko wace irin cuta ce, babu ko shakka akwai magani gare ta. Annabi Muhammad yake cewa, hadisin ya inganta, ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, Sunanin Nisa'i, idan ka samu Atibbun Nabawi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, haka ma da Tibbun Nabawi na al-Imam al-Hafiz az-Zahabi, Annabi Muhammad yake cewa ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'ahu. Allah bai taba saukar da wani ciwo ba, wani cuta, sai face ya saukar da maganin wannan ciwon tare da shi. Yake cewa illa da'an wahidan, in bancin ciwo ɗaya, shine mi almaut, mutuwa ba ta da magani. Ita kan idan ta zo, a je a shiga uwa duniya, a hau sama, a kan tudu ne, cikin ruwa ne, ba a taɓa samun magani gare ta. Idan ta zo dole sai an je, sa'an nan ba a gudu gare ta. So babu maganin da Allah bai sauka sa ba. Yake cewa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba, in ji manzon Allah. So ya kamata mu kiyaye, shugabanni suna da wani irin girma a cikin addinin Musulunci. Duk wanda kake son ya zama ka shugaba, ai ina cewa kana so ne, wato dan saboda girman shi ne da darajar shi da mutuncin shi kake son ya zama shugaba gare ka, ko ba haka ba? So ai bai kamata a ce kuma ka da ka dinga zagin shi ba. Ko da a ce kun kuma manta, kada ka manta, ko da a ce kun samu sabanin party kaza, party kaza, kada ku manta ga baki ɗin ku musulmai ne. Idan kuka yaƙi juna ga baki ɗaya, Allah zai kan muku don lafin gobe kiyama. Siyasa Demokradiyya wannan ba hauka bace. Ya kamata must be conscious cikin duk abin da muke aikata, mu zama cikin hankali ga baki ɗaya. Rashin wannan kuma zai jawo aibi gare mu fi duniya wal akhirah. Allah ka shigar da mu. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu gane shugabanninmu babu ko shakka mai jagorori ne gare mu, wanda ake tamanin a samu gyara daga wurinsu. Allah ka sa kuma a samu. So ya kamata mu dinga nisantar lafuzza, kalamai munana gare su. Ƴan uwanmu ne musulmai, kada mu yadda mu aibanta su. Idan mun yi wannan, tabbas fa kada mu manta za mu je wurin Allah gobe kiyama. Sannan wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, kowa sai an tambaya ga baki ɗaya. Idan ka ɓoye ne ka zagi shugaba, ka fito fili ne ka zage shi, so duk wannan gabaki ɗaya sai ka ba Allah hujja gobe kiyama. Amma Annabi Muhammad ya ce hadisi ingantacce a cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali, ya zo a cikin Sahih Jami'i, haka ma cikin Silsila as-Sayya littafin Albani rahimahullahu ta'ala, yana cikin Al-Kaba'ir littafin Imam Al-Hafiz Az-Zahabi, wanda Annabi Muhammad yake cewa laysal muslimu bi'anin, musulmi ba mai suka ba ne, ko kuma mai la'anin, wanda ke yawan la'anta ƴan uwansa musulmi. Dan uwanka ne musulmi, ko da a ce ko ba shine ya ci shugabanci ba ko menene. Muna yi dare da rana, sai wani, sai wani, sai wani, sai wani, wani ne zai zama shugaba. Wa ya gaya maka? Wannan ilimi ne wanda yake a wurin Allah, ilmul ghaib ne. Kuma sannan me, wala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah bai bayyana ma kowa cikin mutane, cikin halittunsa gabaki ɗaya, aljanu ne ko mutane ne, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Babu wanda Allah yake bayyana ma abin da ya faru gobe, ba wanda ya sani. Wannan ya tabbatar da wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ya inganta, yana cikin Sunan Tirmidhi. Wannan hadisin yana cikin Silsila as-Sahiha na Albani rahimahullahu ta'ala, inda manzon Allah yake bayanin cewa babu wanda ya san abun da ke cikin mahaifa sai Allah, babu wanda ya san abun da zai faru gobe sai Allah, kai an juma ma karan kanta ba ni sani sai Allah kadai. Mai kai yadda ne. Wannan aqida ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, kai da dukkanin abun da Allah ya kaddarta mai faruwa ne. Idan Allah ya kaddarta Malam Sa'idu ne zai zama wato gwamna a cikin jihar Sokoto, a duk duniya ba wanda isa ya hana. Idan Allah ya kaddarta Ahmad Aliyu ne zai zama shugaba a cikin jihar Sokoto, a duk duniya ba wanda isa ya hana. Me ya kamata gare mu da ke yan kallo? Kaɗai mu tsaya mu zuba ido, mu je mu ci addu'a, sa'annan mu san abin da ke muna yawo a cikin kawunan mu. Duk abin da muka je muka dangwala ma, mun san kan muka jawo ma. Wannan shine kaɗai ke cikin wannan. Amma idan wani ne kaɗai a je a yi ta campaign, kowa ya je ta abin da zai aikatawa, amma fa Allah ya riga da ya rubuta, ya kaddarta, ya tsara, idan wani ne wani ne, idan ba wani ba ne ba wani ba ne. Ya kamata mu san da wannan aqida ce in wa musulmi, mu mai da hankali kan karatu addinin musulunci. Kada kasance za mu dinga faɗin magunguna a cikin zukatanmu, a cikin rayukanmu, muna ganin su cewa daidai ne, amma babu ko shakka za su tura mu a cikin wutar jahannama. Allah ka shigar da mu. Wannan ya faru a lokacin Annabi Muhammad. Aisha, Allah ya ƙara mata da, Ummul Mu'minin, tana tare da manzon Allah, sai take magana kan Safiya, ɗaya daga cikin matan manzon Allah. Sai take dan aibanta ta kaɗan, sai ke cewa ya ki Aisha, ki daina mana, wannan kalmar da kike faɗi ta isa ta ɓata ga baki ɗin ruwan teku. Me ake magana? Shine za ka ɗauki shekaru masu yawa, ɗan uwa musulmi, kana aiki alkhairi shekaru fiye da 50, rana ɗaya ka faɗi aiki, ka faɗi magana ƙwara ɗaya, ko ka aikata wani aiki ɗaya, duk sai ya ɓata duk wancan aikin da kai na shekara 50 ga baki ɗaya. Magana ɗaya. Ya kamata mu dinka kiyaye. Sai saka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahih Jami'i, yana cikin Sahih Targhib wa Tarhib, ya zo a cikin Musnad Imam Ibn Hanbali. Annabi Muhammad yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul madha khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Idan ba ka da abun faɗi, ka shiru. Wannan bakin shine abin da zai tura mutane da dama a cikin jahannama. Alfam shine zai tura dama cikin mutane cikin wutar jahannama. Idan baka yi tsare bakinka ba, sai ja maka aibi mai yawa cikin rayuka, ya ja maka da ka sani mai yawa wanda bai gyaruwa. Za a koma yawan mai tadhakkarul insan wa anna lahu dhikra. Za ka dinga tunani da ba kai kaza ba, amma lokacin ya riga da ƙuri. So ya kamata we have to watch our tongue before we utter a word. Kada mu taɓa idan faɗi kalma sai mun tsaya mun auna. Hadhihi kalma fi maradillahi subhanahu wa ta'ala amla, wannan kalmar tana cikin yardar Allah ko kuma Allah bai buƙata ga baki ɗaya. Saboda shi musulmi a koda yaushe Yana ƙoƙarin bin da kada conduct ne na addinin musulunci, ƙa'idoji, shari'o'i wa'inda Allah ya ginda ya ko manzansa sallallahu alaihi wasallam, su ne abin da musulmi ke bi a koda yaushe, domin shine zaman shi musulmi mai imani. Wannan shine ke cikin wannan. So ya kamata mu kiyaye shugabanni. Allah ya umarni da'a gare su, biyayya gare su, mu yi musu biyayya inda ya cancanta. Saboda kada mu manta, akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi ma kowa a cikin duniya biyayya idan dai wurin wato sa'a ma Allah madaukakin sarki ne. Ko da mahaifinka ne, ko da mahaifinka ne, ko da mahaifiyarki ne, ko da mahaifiyarki ce, ko wane ne, bai kamata ka mishi da'a ba idan dai akwai sabon Allah cikin wannan. Ya kamata mu kiyaye. Ummatu Muhammad, nahnu muslimun, mu musulmai ne, bai kamata ya kasance za mu dinga faɗin kalmomi kala-kala ba ga Allah madaukakin sarki ko kuma ga manzon Allah. Ya kamata mu kiyaye shugabanninmu, namu ne karin kanmu. Sa'an na ƙarshe ma musulmi mu auna Nigeria. كل من نظر في حال المسلمين في نيجيريا يجد أن المسلمين في نيجيريا كانوا في حال شنيع، حال عظيم. Duk wanda ya diba abin da ke faruwa a cikin Najeriya ya san musulmai suna cikin wani hali. Kai, ba musulmai ba karan kansu, hatta da kafirin karan kansu. Amma wahala ta faruwa wurin wa? Wurin musulmai ta fi faruwa gare mu, saboda muke da Qur'ani, muke da hadisan Annabi Muhammad, karatu ake dare da rana, wa'azi ake dare da rana, amma muna kunne uwar shegu, muna mantawa, za mu bankaɗa su a gina gabaki ɗaya, ba mu kula da su. So wannan shi ke sa mu cikin tsaron ke faruwa gare su gabaki ɗaya. Gyaran wannan ƙasar karin kanta, Allah ne kaɗai ke iya gyaranta da kuma mu karin kanmu. Me yasa na faɗi wannan? Duk abin da ke faruwa a cikin duniya, musamman wannan ƙasar tamu, dama Allah ya ƙaddarta sai ya faru. Amma akan samu Allah ya ƙaddarta abu kuma ya kasance wasu ke jawo su da kansu. Mu muka ja mu kanmu matsalar tsaro gabaki ɗaya, mu ne muka ja mu kawunan mu. Kashe-kashen nan, sace-sacen nan da ake da sauransu, zinace-zinace ake, luwaɗi da ake, gurɓatar tarbiyya gabaki ɗaya, mu ne karin kanmu. Duk abin da ke faruwa bima kasabat aidin nas, abin da hannuwan mutane suka aikata. So idan ka ce shugabanni a zalumai ne, kaifa zalunci ne kake a cikin rayuwarka? Idan ka ce shugaba ne mutumin banza ne, kaifa na kirki ne? Ya kamata mu san da wannan. Kai na kirki ne idan ka faɗi ana tauye ma'auni. Eh, karin kanmu muna yi ma karin kanmu. In a kasuwan mu a zalumai ne, ba su tausayi. Kana cutuwar matarka ko baka yi ne? Kina cutar mijinki ko baki yi ne? Ke ma kina wannan karin kanki. So amma kada ya kasance mi a ɗauki abun ɗaya a ɗunguma ga mutum ɗaya karin kanshi, ba wanda bai. In kasuwa suna zaluncin su karin kansu, wa'inda ke sayan kasuwan wurin su su ma karin suna zalunci karin kansu, malamai na addini, malamai na boko, 'yan siyasa, kowa na aikatawa. So me za a yi gabaki ɗaya? Ina gyara yake? Mu zo mu gyara kawunanmu. Idan mun gyara kawunanmu, za mu samu gyaran Allah, mu samu tsaron Allah, mu samu kiyayewar Allah cikin zukatanmu gabaki ɗaya. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad yake bayani ya ake mutum ya samu tsaron Allah, shine tsare dokokin Allah. Idan dai kana son samun tsaron Allah cikin rayuwarka, kariya ga rayuwarka, ga iyalanka, ga kasuwancinka, tsare dokokin Allah. Wannan shine abin da Annabi Muhammad yake faɗi: ihfazillaha yahfazka. Ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Idan ka tsare dokokin Allah, Allah zai tsare maka rayuwarka da ta iyalanka da kasuwancinka da mu'amalarka gabaki ɗaya. Sa'an nan ba ganin komai cikin su illa alkhairi. So amma idan ka sa'a fa, ka ja ma kanka rigima, babu ko shakka. Amma duk abin da ke faruwa a cikin Najeriya, kai ka ce ba a taɓa gyaruwa, la, wannan kuskure ne. Idan ka ce ba a gyaruwa, wa ya gaya maka cewa ba a gyaruwa ne? La, za a gyaru, domin ko Allah yake cewa fa inna ma'al usri yusran. A duk inda aka samu tsanani, sai an samu sauƙi wata rana. Wannan shi muke roƙon wurin Allah. Allah kawo mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya da lungu da saƙo ta gabaki ɗaya. Allah kawo mana nan cikin rayuwa. Shi muke roƙon Allah dare da rana. So wannan jarabawi ne da Allah ke kawo, dama ya kaddarta sai sun faru cikin rayuwa. So amma sukan faru wata rana fa da sharukan kawunan mu. Mu gyara wa musulmi. Ko wani shugaba idan an zaɓe shi, san cewa he has been voted, he has been elected to serve our people, to take their responsibilities. An zaɓe shi ne saboda ya al'umma gyara, ya yi musu aiki cikin rayuwa. Amma idan su al'ummomin sun gyara kawunansu, kada mu manta akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, ya inganta, ya zo a cikin tafan sunna masu yawa, wanda idan ka samu irin Sunan Ibn Majah za ka samu bayani gamsashe kan wannan hadisi na dan Umar, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad. Manzo Allah yake bayani ga abubuwa guda biyar, cutuka guda biyar, idan kuna aikata su, Allah zai kawo muku cutuka kala-kala cikin rayukanku.
Daga cikin su akwai idan dai kuna tauye ma'aunayyanku, kuna tauye ma'aunayyanku na sikeli, na kwanon awo, tabbas sai Allah ka muku shugabanni da za su zalunta ku, su dandana muku da ku cikin rayuwa, in ji manzon Allah. So wannan shi ke faruwa. Kai da ke kasuwanci, kana gyara ma'auni ne? Kai da ke kasuwanci, kana gyara ma'auni ne? Siye da sayarwa abun kulle kulle ne, abun murɗe murɗe ne, abun kullewa ne, a cikin gora ne, a cikin leda ne, a menene ne, sai mu auna ga baki ɗaya. Ya ake haɗa ma wannan abun da ake sayarwa ga baki ɗaya shi? Zaka samu akwai algush cikin shi gabaki ɗaya. So wannan yana faruwa ne shi ma Allah ya kama ɗanin shugabannin don su ɗanɗana mana kuɗin mu. Kai da ke aikin gwamnati, yaushe kake zuwa aikin gwamnatin ka ne? Wani irin time given to you? Lokaci, wani lokaci aka baka je wurin aiki ne? Amma idan ka saba shi ma wannan karanka shi, wannan shi ma tauye ma'auni ne. Ka tauye haƙƙin Allah, ka tauye haƙƙin al'umma gabaki ɗayansu. An ce ka fita aiki ƙarfe 8, kana fita sai 10 ta fito, sai 12 kake fita aiki. Wani bayan mafita gabaki ɗaya. Sannan kuma me da wata ya yi ƙarshen shiga baki ɗaya, yana jira ya fi kowa sauran Allah ta shigo gabaki ɗaya kuɗi. Zai ɗauka ka je ka ci, ka cire da iyalinka haramun, sannan ka je wurin Allah ka ba Allah hujja kan wannan. Duk muna aikata gabaki ɗaya, ba wanda baya yi, kowa na yi. Da mai sai da kosai, da mai sai da dankali, da mai sai da menene, da mai sai da menene, da mai kulle-kulle, ba da ba ta laifi cikin rati gabaki ɗaya, ba wanda baya yi. Sai mai gaji gabaki ɗaya, ka'ida ce Allah ba su mu tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Idan mun tuba zuwa ga Allah, za mu samu gyaran Allah cikin mu. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna Allahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Mu koma zuwa ga Allah gabaki ɗaya, mu dinga sai istighfar. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan, ya alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Tuba zuwa ga Allah yana gyara rayuwar mutum musulmi. Idan ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai gyara maka rayuwarka. Idan ka yi gangaren cika kiya kuma, inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne. Yakan ƙyale ka, ka dinga jin daɗi, ya baka duniya ka rinkanta, amma rana ɗaya idan ya kan maka baka iko cewa. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa inna Allaha la yumli lil zalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana jinkiri ya talala ga azzalimi, idan ya kama shi rana ɗaya bai kucewa. Sannan kuma aka samu wani hadisi shi ma hadithul qudsi ya inganta daga Annabi Muhammad, wanda al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a cikin silsila as-sahiha, yana cikin sahih jami'i, yana cikin sahih Muslim, hadisin ya inganta. Idan ka samu littafin al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wato al-Arba'in Nawawiyya, zaka samu wannan. Me yake cewa? Fi ma yarwihi an rabbih azza wa jal. Wannan hadithul qudsi ne. We have to listen in wa muslim musara maganar Allah ce yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, na sanya zalunci haramun ne a karin kaina. Allah bai zalunci gaba ki ɗaya. Inna Allah la zulmu ibad. Allah bai zalunci. Duk abin da ka gani wannan kai ka aikata, mai kyau ne kuma sai ka aikata. Yake cewa kuma na sanya shi tsakaninku matsayin haramun, fala tazalamu, kada ku zalunci. Idan ka zalunci ƙarshe ka zalunci kanka ne. Duk wanda zalunci kanshi zalunta, bai zalunci kowa ba in wa musulmi. So ya kamata mu gane shugabanninmu mu dinga musu roƙo a koda yaushe suna cikin wani hali, domin ko duk wanda ya kasance shugaba ne ga al'umma sai ya miƙe gaban Allah gobe kiyama ya faɗa abubuwan da ya aikata musu gabaki ɗaya. Idan ka zo wurin kamfen kai da ke shugaba, zan muku gyara muku wutar lantarki a cikin Najeriya, zan gyara muku ruwa, zan gyara ilimi na yaranku, zan gyara muku kaza da kaza, zan yi menene, komai zai dawo cikin aminci gabaki ɗaya. Ka kasa aikata bayan ka ci zaɓe kuma za ka zo wurin Allah gobe kiyama ka ba shi hujja kan wannan. Sa'annan gabaki da cikin ƙasa kaf duk wanda ke cikinta, dabbobi da mutane gabaki ɗayansu, duk wanda ya cutu da cewa akwai shugaba a cikin wannan ƙasar ko wannan jihar zai ba Allah haƙƙi wato hujja gobe kiyama. Kowane irin shugaba ne, shugabanci ba abin ɗauka wargi ba ne wa musulmi. Bal akwai hadisin Annabi Muhammad yake cewa innakum satahsuna 'ala al-imara wastakuna nadamatan 'alaykum yawm al-qiyamah. Za ku dinga ta kwaɗayi kan shugabanci, sa'annan zai zama nadama gare ku gobe kiyama, in ji manzon Allah. Wani hadisi yake cewa duk wanda manista ra'ahu Allah ra'iyatan, duk wanda Allah bashi kiyo, ya bashi mulki, ya bashi shugabanci, famata yawma yamutu, sai mutu a ranar da ya mutu, wa huwa ghashil ra'iyatihi, yana mai cuta, mai zalunci, mai handama handama, mai babakai da a cikin shugabancin shi.
Wannan in ji manzon Allah yake tami ba ya shiga aljanna gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So ya kamata mu kiyaye. Akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Dukkanin ku masu kiwo ne, aban tambaya ne game da kiwon da aka baku. Shugaba wal Imam ra'in, Imam salafu da salih kulluhum sun fassara shi da cami ana nufin shugaba da ke mulkin mutane. Ka samu Fathul Bari, littafin al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wato sharha na Bukhari, yayi bayani kan wannan. Al-Imam Nawawi a cikin al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim al-Hajjaj shi ma bayani kan wannan. Idan ka samu sharha na wato Riyadus Salihin, littafi na wato Salim bin Eid al-Hilali rahimahullahu ta'ala, zaka samu nan wato Bahjatun Nazirin sharh Riyadus Salihin, zaka samu bayan da malamai suke kan wannan kenan. Shugaba wannan kowane ne, tun daga masaki na shugabancin kasa, sarkin musulmi, dagacin shi wane ne, hatta da mai unguwa karin kashi, hatta da limamin sallah karin kashi, uba ma karin kashi, uwa ma karin kanta, duk sai an tsaye da su gobe kiyama wurin Allah, sun ba Allah hujja kan shugabancin da Allah ya ba su. So mu kiyaye, hadana hadaran alaina ya ummata Muhammad, hada amrun azim indana, walakinna nahrusu alayhi fi hayatina wa yakun damat alayna alqiyama, yanbaghi alaina an nahdhar alayhi. Wallahi ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske. Za mu dinga son abu cikin rayuwarmu ya kasance gare mu, ƙarshe fa ya kasance ba alkhairi gare mu cikin rayuwa. Rubbama tuhibbu shay'an walakinahu yakunu ma sharra alayk fi hayatik. Zaka iya son abu cikin rayuwarka amma sharri ne gare ka. So mu kiyaye kada ya kasance wurin zaɓannin shugabanni, wurin son shugaba kaza da kaza, ƙarshe ya zama aibi gare mu gobe kiyama. Idan ma ka so shugaban, da kake son shi? Akasarin su da muke ma shugabannin a yau, muna yi musu ne kaɗai don dukiya, don kuɗi. Me za a zo ranar zaɓe in samu nawa? Me za a zo ranar kamfe in samu nawa karin kaina? Kin manta da Allah, ka manta da Allah, kana da iyali, kina da iyali. Idan kin yadda, idan ka yadda, an baka min kuɗaɗe da ba su kai suka ba cikin rayuwa, an bi ku tura mai a tafi guri mata a cikin gidaje da tokan wanki da menene, kuna fama da dauɗa ne hala. Idan an ba ku kin yadda kin ɗoka, kin handa mai handa mai cikin rayuwa, baki tsaya kin auna ba da cewa ke fari ƙasa ce fa, voters card ɗinki shine yancin ki na rayuwarki. Musamman wannan ƙasa karin kanta, kika je kika manta, aka bai kuɗaɗe kika je kika ɗoka, sai ka zo wurin zaɓe kika dangwala mu wanda ba shi na kirki ba, wallahi kin ci amanar umma, ka ci amanar umma. Sannan idan aka je wurin Allah, ba shugaban karin kashi ba, kai ma sai ka ba Allah hujja. Ya kamata mu san da wannan. Ka samu wato as-siyasa shar'iyya, littafi na al-Imam Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani a Dimashqi rahimahullah. Haka ma ka samu as-siyasa shar'iyya, littafi na Dr. Yusuf al-Qaradawi rahimahullah ta'ala, zaka samu bayani gamsashe kan wannan. So shugabanci ba abun nan ba ne. So ai wannan ma da ake cikin Najeriya akasarin sai la naqul laha as-siyasa, walakin faqad taqul hadha ismu demokradiyya. Wannan ba za ka siyasa ba. So demokradiyya ce ash-shaytaniyya al-jahannamiyya. So ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske, mu tsaya mu auna cikin ramu su wane ne shugabanninmu, su wane ne za mu abun nan da su, sannan su wane ne za mu zauna tare da su, su zama su ne masu kiyaye mu ne. Kada mu taɓa yadda mu ce ido rufe mu zaɓi shugabanni domin gyara 'ya'yanmu gobe yana gare su. Kowa ya diba sami al'amuran ilimi ya lalace a yau, ilimin addini, ilimi na boko, dukkanin su gabaki ɗaya. Gyara ga al'umma komai ya riga da ya cikin wannan. Muna fama da matsala ta wutar lantarki wannan karan kanta, matsala ta ruwa wannan karan kashi, tsadar rayuwa ta yawa, me jawo ta? Mu ne karan kanmu, ba shaganin ba. Idan mun zo mun gyara komai zai gyaru, idan mun zo mun bata kuma ƙarshe za mu cimma abin da ba mu buƙata cikin rayuwarmu. So ya kamata mu kiyaye ƴan uwa musulmi, al'amuran rayuwar nan suna buƙatar lura da kuma a cikin su ƙwarin gaske. Mu tsaya ƙoƙarin shugabannin da Allah ba mu tsaya mu lura cikin rayuwar mu su wane ne kirki gare mu. Sannan katin mu na zaɓe kada mu taɓa yadda mu je saboda kuɗin za a baka. Ai wannan sai da ƴancin kai ne ma a ce wai sai an baka wani saman min hayatu duniya, wasu kuɗaɗe a ce wai ka zaɓi wanda maka aiki gobe da suka raka. Su suna da perspective in cewa cikin rayuwarsu idan sun zo sun kashe kuɗaɗe wurin campaign, wurin harkar siyasa, wurin zaɓen su kanin kansu, idan sun hau sai sun mai da waɗannan kuɗaɗe suka zuba muku cikin rayuwarku. Saboda ba ku san kima kawo kuma kanin kanku. Za ku dinga zaɓe ne don kuɗaɗe, ku yi zaɓe don Allah, don gyara rayuwarku da iyalanku gabaki ɗaya da gyara al'umma gabaki ɗayan su. Allah ka shigar da mu. Kada mu yadda idan zaɓe ya zo harkar wannan mu zage wane, wane ya zage mu. Kada ka yadda a amfani da kai ka sari wane, wane ya sare ka. Kada ka yadda ka hantame wane, wane hantame ka cikin rayuwa. Wannan kuskure ne. Idan mun yi wannan mun manta da abin da Allah kaddarta gare mu cikin rayuwa. Sa'annan ƙarshe sai mun zo mun cimma gajiyar wannan gobe kiyama cikin rayuwarmu.
Bal tun ma cikin duniya karin kanmu. Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, mai da hankali ƙwarin gaske, mu tsaya mu bauta ma Allah. Shugabancin da ake karan kan shi, muna roƙon Allah ya samu shugabannin kirki. Ya Allah, ka ba mu albarka cikin rayuwar gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu. Allah ka za mu shugabannin kirki. Subhanaka allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ai wulakanci ne, wai sa mutane wanga abin da cikin ciwo.